Ƙanwata, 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 ki ce ƙanwata.
Ka wato yau na cikin farin cikin da ba zai misaltu ba. Wai ni ne yau gani ga Sumayya. Muna farin ciki, muna nishadi.
Ka yi mamakin hakan ko?
Gaskiya na yi sosai ma.
Gaskiya ne. To ka sa a ranka. Na yi maka albishir kuma ina yi maka alƙawarin farin cikinka tare da ni zai ɗaure ni har abada.
Allah Sumayya.
Da gaske.
Wow. Lallai na zama mai nasara. Kai, hakika yau wannan ranar ban san da me ma zan misalta ta ba.
Amma na tambaye ka.
Zan kuma baki amsa, masoyiya.
Idan na ɗauki zuciyata na baka amana, wani irin riƙo za ka yi mata?
Zan mata riƙo kamar ƙwaya kan allura. Zan kuma tareraye ki kamar yadda mahaifiya take tarairaya ɗanta.
Ka gaskiya na ji daɗi. Ina alfahari da kai.
Muna ta murmushi, muna jin daɗi, muna fara'a, abin ba a cewa komai.
Ke! Dalla malama, ina takalmina?
Gashi.
Ƙanwata, ƙanwata.
Haba Ammar, wanda yasa baka da haƙuri ne?
Kaga, dalla malam, kai shiru, babu ruwanka. Abin mu ne na cikin gida, ka ƙara shigan mana, kaji ko? Ke kuma barin ga miki, daga yau sai yau, kar ki ƙara shiga cikin al'amuran kayana. Ki nesa nesa da kayana. Kar ki ƙara cewa za ki sa min kayana. In kuma ba haka ba, na rantse da Allah sai na illata ki, na miki rashin mutunci wallahi.
Kai haƙuri yaya. Iyaye, saboda na sa takalminka na fito mare.
Kai, kul, kula, wallahi ka sake kamare ta sai na ɗaga ka sama na buga ka da ƙasa na ga me zai faru. Ko kana da ja ne?
Ke, tana tamban takalmi.
Ki ƙara haƙuri 'yan mata, da nasara tare da duk wanda aka zalunta. A duniya babu sake, ilahu shi ne mafita. Mai haƙuri shi ke dafa dutse, batun da nake duba.
Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Na rasa sukuni ina fama, zafin ƙauna ya sanya ni ina kyarma. Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yaya na ka taho, tallafinka nake nema.
Husna, Ke ce a tafi?
Na'am. Wallahi ni ce.
Gaskiya ne, to ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau, ya kowa da kuma lafiya ƙalau.
Maimakon kuma ki shiga ciki, kin gani wanki ma nake wallahi.
To kaga na ga ba wai daɗewa zan ba, kawai sai na ce bara na aika a min sallama da kai.
Ayya, gaskiya ne, Allah sarki.
Ya Umar, dama wani taimako nake so kamar dan Allah.
Ya sa zan iya.
Na san dai kun yi magana da ya Sigir akan cewa ya biya min kuɗin makaranta ko?
Eh, gaskiya ba zan ɓoye miki komai ba domin ya kamata a ce ki sani. Magana ta gaskiya dai, Sagir kekensa da wayarsa ya siyar, ya kawo miki kuɗin domin ki biya kuɗin makaranta.
Tunani na kullum ya zan yi in furta.
Husna.
Tunani na kada zuciya ta ƙi aminci.
A'a, lafiya ƙalau, ba komai.
Ok.
Bara na wuce gida. Na gode sosai.
Ok, to ba matsala. Sai ki gaishe da su Umma.
Na gode. To za su ji, na gode sosai.
To sai an jima.
Ni tsoro na kada dangantaka ta rushewa.
Hello? Eh, amma kar kai saurin tura musu, ni ma ban ji alert ba ne, amma ina ji kai ma zan turo ma insha Allah. Amma kar kai saurin tura musu kayan fa. Yauwa, to shikenan, nagode. Yauwa, nagode.
Hari, ina wani?
Ina gajiya mai son daga ina kuma haka? Na san Ungulu ba ta gewar banza.
Wallahi Daddy, ina da wata 'yar matsala ne.
To, matsala kuma wace iri kuma kenan?
Wata yarinya ce muka haɗu da ita kuma ina son ta, sanda nake mata kuma ba na wasa ba. So amma na tambaya kuma an ce an ba da ita. Shine nake so ka da Allah Daddy ka je gidansu mana ka ɗan jiƙa iyayenta da kuɗi.
To, 'yar gidan wane ne?
Daddy, na dai yi bincike, mahaifinta ya rasu, amma tana da wani kawu nan ɗan gaba da su kaɗan. Insha Allahu na san idan ka je komai zai zama daidai.
Gaskiya ne. To masha Allah, wannan ba matsala. Kawai daga yanzu ma ka je ka fara shirye-shiryen ka zama ango. Insha Allah wannan ba matsala. Insha Allah ni kuma zan je na same shi.
Allah Daddy.
In Allah ya yarda.
Daddy, baka samu kuɗin nan ba.
Ka san abubuwan da yawa na sha'afa na manta. Amma bayan sallar magariba zan tura ma insha Allah. Kai min waya ka tuna mun sai in turo ma.
To Daddy, saboda bani da mai ne a mota so nake.
Ba ka da matsala my son, insha Allah zan tura ma insha Allah.
Ƙanwata,
Yana dawo.
ƙanwata, ƙanwata,
Ka ji wai ya kamu da son. Shikenan ba matsala.
ƙanwata.
Alawiya, kin ji yadda dai muka yi da ya Umar, dama na san za a rina.
Gaskiya ya Sagir ya yi ƙoƙari.
Eh, haka ne. Alawiya, dama ina so in faɗa miki wani abu.
Sai kin faɗa.
Ina ga kamar zan faɗa ya Sagir ina son shi.
Me?
Eh.
Kina son shi? Ca. Ai ko ya Sagir ba zai taɓa son ki ba. Dan ba zai taɓa jin soyayya ki a ransa ba, ni na san da haka.
Amma ke kika ce min yaya Sagir yana so na, kuma in jira da kanshi zai zo ya furta min cewa yana so na.
To tun da kika ga har bai furta miki yana son ki ba, ke sai ki je ki furta miki kina son shi? Ai ni na san ba zai so ki ba. Saboda idan kika furta miki kina son shi ma, za ki lalata zumuncin ku.
Amma kuma Alawiya, ba kya ganin yadda yaya Sagir yake kula da ni? Yake bani kulawa, yake min duk wani abin da na nema, ban taɓa neman abu a gunsa na rasa ba.
Haka ne, wannan yana miki ne saboda zumunci. Amma ba wai don soyayya ba. Kawai yana miki ne saboda zumunci, kuna tare, ko ba haka ba? Amma ni na tabbata da cewa ba zai taɓa je na son ki a ranki ba. To wai ke da kike ta faman ya Sagir ya Sagir, me yasa ba za ki haƙura ba? Shin wai ba ga maza nan bila adadin ba? Ki je ki zaɓi wani mana. Ai ba a dole, tunda ni na tabbata ba zai so ki ba, ko ba zai taɓa jin da soyayya ki a ransa ba. Ki haƙura ki je ki nemi wani kawai.
Amma Alawiya, na so a ce yaya Sagir ya zama mijina, abokin rayuwata. Amma hakan bai faru ba. Shikenan, zan ci gaba da ɗaukan dakon soyayyarsa har zuwa ƙarshen rayuwa.
To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Ya Sagir dai ba zai so ki ba.
Kullum ya zan yi in furta. Tunani na kada zuciya ta ƙi amincewa.
Ina nan ana ta karatu.
Wallahi Umma.
Oh Allah na. Ina ta faman rubuce-rubuce.
Eh Umma.
Allah dai ya taimaka.
Amin Umma.
Ni har yanzu babu ke mun ma maganar jarabawa ta kuma shiru.
Eh, na kai musu. Na kai musu har ma mun yi test yau guda ɗaya.
Alhamdulillah.
Yau Umma, kin san me? Wai ashe yaya Sagir wayar sa ya siyar da keken sa ya biya min kuɗin jarabawa ne.
Ke ku suna, ke ko ina kika ji wannan labarin?
Jiya kai na je gurin abokin shi nake tambayan shi, shine yake gaya min, ya ce ai wayar sa ya siyar da keken sa kawai saboda ya biya min kuɗin makaranta.
Allah sarki, dan albarka. Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka. Allah Ubangiji ya buɗa masa hanyar samu, Allah ya maida masa. Kai yaron Allah ya nuna mana ranar aurensa. Ni kan in Allah da sai mun yi wani abu wanda za mu fita kunyar yaron nan. Allah ya masa albarka. Ranar nan ina coka da ɗan kwali irin ɗaurin nan naku na 'yan mata za ki yi.
Ƙanwata.
Allah kuwa, ni ma in shiga in ta rawan nan.
Ƙanwata.
Allah ya ba mu sa'a. Wani kira da sai bikin autata Husna.
Ƙanwata. Ƙanwata.
Umma! Umma! Ina Sumayya take?
Tana ɗaki, menene?
To Umma, dama ƙara na kawo da kashedi tare da sharaɗi.
Kowa iya harkarsa, kar ta shiga sabgata, kar na shiga sabgata. In kuma ta ki, wallahi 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 sai na kashe ta, na ga bayanta, ni ne ajalinta.
Baka da hankali? A gabana kake cewa zaka kashe ta saboda baka da kunya a gaban ido na? To ka kashe ta ka gani in hukuma za ta ƙyale.
Umma, ni ba kika mara.
Ya ba zan mare ka ba? Ta kai fa zaka kashe ta, dole in mare ka, abin da yafi mari ba dole in maka shi. Haka kurum me ta maka da zaka zo ka dinga cewa sai ka kashe ta a gabana ko kunya ido na ma baka ji?
Wai wannan yarinyar ni za ta kunyata a gaban saurayinta, shi kuma da ke banza ne shi, shashasha ne shi, wai ne kira ni zai dake ni, zai kakkarya kaina.
Ya ba zai kakkarya ka ba kuwa? Ka zo mai a zubin mahaukata, dole shi ma ya nuna maka cewa ya fi ka hauka.
To na rantse da Allah, alo tsiya alo danja a gidan nan yanzu a kasa gane kaina, ke kuma.
Da yaushe na shiga zulumi, na shiga zulumi, ga yayana kullum ne ya tsane ni. Na rasa sukuni ina fama, zagon ƙauna ya sanya ni ina kyarma.
Gaskiya zuwa zan yi wajen Yaya Umar. Kawai na faɗa masa abin da yake faruwa. Na san ƙila zan iya samun mafita a wajensa.
Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yayana ka taho, tallafinka nake nema. Yau zan bayyana sirrin da ke cikin raina.
Ah, Husna.
Na'am ya Umar.
Ke ce a tafi kin?
Wallahi ni ce, ina yini?
Wallahi lafiya alhamdulillah, ya umma?
Suna nan lafiya ƙalau.
Okay. To, kin ƙarasa cikin mana.
A'a.
Okay.
Ba sai mun shiga ba. Ya Umar, dama zan yi magana da kai ne.
Na'am. Na'am, ina jin ki Husna.
Ya Umar, dama.
Faɗi kawai kai tsaye Husna, ina jin ki.
Dama ya Umar, ina son
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.